Welcome, sir.
An wanke motar nan?
Eh, na gama wankewa.
Sir, Marafa ya zo ya ansa wannan farar motar, lokacin share ya ƙure, har yanzu bai dawo da ita ba.
Kaga Marafa regular customer mu ne. Ka ƙara mai minti 30. Idan har bai dawo ba, sai ka kira shi a waya, sai ka gaya masa lalle akwai additional kuɗi da zai sake bayarwa.
Ana kiran ka a waya.
Ina wuni?
Ya na ji muryanki haka?
Yunwa nake ji.
Kin ga, ki dan samu ki ci wani abu. In ya so zuwa yamma sai in zo mu fita, ko?
Ban karya ba fa, kuma tun jiya ba a ɗaura abinci a gida ba, ba a yi masu baba salary ba.
Subhanallahi. Ki fito sai mu je restaurant. Ita ma mama sai ki mata take away, ko?
Yauwa ya Abdul.
Ba damuwa. So ki sanar da baba lalle ina so in zo in gaishe shi. Domin ina da ƙudurin dama in bashi jari ya riƙa juyawa. Kin ga ba za a dogara da albashi kawai ba.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Kar ki manta, ni fa auren ki nake so in. Da haka komai zan iya yi akan ki ai.
To ya Abdul. Hello ƙawata.
Ina garin ku fa.
Ki ce garan ya faɗo hannu kenan.
Shi ya mun kuɗin mota da hotel. Yanzu haka ma restaurant za mu je cin abinci, na ce ko baya so sai na kira ki, ke ma ki zo ki ci arziki.
Ai ko yanzu muka gama waya da ya Abdul, za mu je cin abinci. Turo min location ɗin sai mu zo mu same ku a nan.
Ƙawata.
Alhaji, ina wuni?
Marafa.
Baba?
Babanki ne wannan?
Babana ne.
Ba mu kullum motar mu ko?